الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يومنا 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya dace da 4 ga watan uku miladiya kenan, shekara ta 2026. Jiya in ba manta ba, mun kammala karatu a cikin suratu Ibrahim, kuma mun fara bayani a cikin suratu Al-Hijr. Mun yi bayani cewa suratul Hijri sura ce ta 15 a jerin surori da suke cikin Alkur'ani, kuma ayoyinta 99 ne, sura ce makkiya. Suna na wannan sura an samo shi cikin aya ta 80 a wannan sura mai albarka, walaqad kadzdzaba ashabul hijril mursalin. A ciki aka samu wannan wato alhijr, ambatan wannan suna, wanda alhijr suna ne na wani gari wanda mutanen Annabi Salih alaihi salam suka kasance a wajen, su ne Samudawa, su ne Samudawa. Idan za mu duba sura a dunkule kafin mu shiga bayanin ta dalla-dalla, malamai sun kasa ta gida biyar. Kamar yadda muke cewa, in kana so ka samu tadabburi cikin sauƙi a cikin Alkur'ani, ma'ana ka fahimci kowace sura abin take kunshe da shi, to kalli yadda jerin ayoyin sura suka kasance. Malamai sun yi wato wallafa na tsarin tadabburi, sun kalli kowace sura da abin da ke ƙunshi a cikinta a dunkule kenan, a dunkule kenan. Wannan sura in mun kalle ta a jumlar ta, za mu ga kamar gida biyar take kasuwa. Gida na farko shine kamar muqaddima. Muqaddima kamar shimfiɗa kenan. Daga aya ta 1 zuwa aya ta 15, Allah tabaraka wa ta'ala aya ta farko ya buɗe da bayani na falalar Alkur'ani da matsayin Alkur'ani. Domin mushrikan Makka suna karyata Alkur'ani cewa ba wahayi ba ne daga Allah. Sai Allah ya bayanin girman wannan littafi na Alkur'ani, sannan kuma da bayanin irin halin da su waɗannan azzalumai mushrikai za su kasance a ciki bayan mutuwarsu, shine nadama na ƙaryata Alkur'ani. Idan mutuwa ta zo musu ko kuma aka tsaida alkiyama, suka ga ga abin da ake bayani ya tabbata, sai kuma hankalinsu ya tashi, sai nadama, ina ma a ce sun kasance sun shiga musulunci, ba su karyata Alkur'ani ba. Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Sai Allah ta'ala yayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayanin cewa ya ƙyale su, shi nashi dama wa'azi ne, in yayi wa'azi ya ƙyale su, in sun yi imani to amfanin su ne, in ba su yi imani ba dama an faɗi cewa za su yi nadama. Kuma wannan aya da aya ta 3 a wannan sura za ga tana bayani game da da yawa daga masu ƙaryata Alkur'ani ko masu ƙaryata manzo sallallahu alaihi wasallam, abin da yake rudar su shine abin duniya. Suna da matsayi na duniya ko abin duniya. Sai Allah ya ce zarhum yakulu wa yatamatta'u wa yulhihim. Sannan Allah ya bayani cewa duk wata al'umma ko alƙarya da ya aiko manzo da littafi suka ƙaryata, Allah yana halakar da su. Kuma halakawar ana sanya mata lokaci ne. Allah ta'ala yakan jinkirta wa azzalumai na wani ɗan lokaci kafin ya kama su. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Kowace al'umma tana da lokacinta da za a jinkirta mata, sannan kuma a kama ta bisa laifin da ta aikata. Duk a wannan a cikin muqaddima aya ta 5, in ka je aya ta 6, Allah ta'ala yana bayyana yadda mushrikai suke yin izgili ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suna cewa da shi yana da tabin hankali. Ya ayyuhal ladhina nuzila alaihi dhikr innaka lamajnun. Kuma suke karyata cewa ba gaske ba ne abin da ya zo da cewa shi manzo ne daga Allah. In haka ne ya kawo musu shaida, abin da suke buƙata kuma a aiko mala'ika ya riƙa yi masa rakiya. Law ma tatina bil mala'ikati in kunta min as-sadiqin. Saboda an ga mala'ika, wato su sun san akwai wasu halitta Allah sunan su mala'iku, kuma sun san mala'iku ba irin mutane ba ne. So a aiko mala'ika ya riƙa bin manzo Allah yana gaskata shi, yana ce ai manzo ne daga Allah, in har ana so su yi imani. Sai Allah ya yi musu raddi ya ce wa ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq. In dai mala'iku suka zo ai magana ta kare, ai ba jinkiri. Illa bil haqqi wa ma kanu idan mundarina. Ba za a yi wa mutane jinkiri ba, har in suka ce aka mala'ika, in mala'ika ya zo shi ba irin mutum ba ne da zai musu wa'azi a saurare su, a'a halakar da su za a yi kai tsaye. Kuma sai Allah ya kare wannan littafin da ya saukar ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa littafi ne tsararre. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Wannan Qur'anin da Allah ya wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam littafi ne wanda aka tsare shi. La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Allah ya tsare alqur'ani har zuwa lokacin da zai ɗauke shi. Sannan kuma sai Allah ya tasliya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya rarrashe shi akan abin da yake fuskanta na tsangwama da cutarwa daga mushrikai, cewa haka al'amarin yake tun manzanni na baya. Walaqad arsalna min qablika fi shi'il awwalina, a cikin al'ummomi na bayan aiko manzanni, wama yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. In aka aiko manzo sai su riƙa izgili da shi. Yace kazalika, kamar haka ne, nasluquhu fi qulubil mujrimina, wato muka sanya a cikin zukatan wato masu laifi mujrimai, mushrikai kenan, na ƙaryata manzannin Allah. Kamar yadda Allah ya ce atawasau bihi balhum qaumun ta, kai ka ce wasiya wasu suke wa wasu duk da tsawon zamanin, amma ɗabi'ar iri ɗaya ce. Haka masu laifi suke, mujrimai, ayyukansu iri ɗaya ne, ba sa yin imanin Allah ya ko manzanni. La yu'minuna bihi wa qad khalat sunnatul awwalina. Cewa da suke aka musu aya, sai Allah ya ce ai aya shi yake ba da ita ga manzanninsa, ma'ana mu'jiza, abin da suke cewa a kawo don su gaskata manzannin. Allah ya ce in ma mun ba su aya ba dole su yi imani ba, saboda na baya sun nemi ayar an ba su ba su yi imani ba. Walau fatahna alaihim baban minas sama'i, da a ce sun ce a buɗe musu ƙofa a sama su hau samaniya, suka kuma hau ɗin, fazallu fihi ya arjuna laqalu innama sukirat absaruna, sai su ce ƙarya ne kawai, sihiri ne. Saboda haka cewa da suke aka musu wata aya, wannan al'amari ne da yake hannun Allah, kuma Allah ya tabbatar da cewa ko da an ba su ayar ba fa dole su yi imani ba. Wannan kamar muqaddima kenan, aya ta 1 zuwa 15 in ka kalli yani abin nan tsarin surar. Sai kuma daga aya ta 16 zuwa 25, gaba ta farko kenan, daga aya ta 16 zuwa 25. A cikin waɗannan akwai kafa hujja da ad-dalail al-kauniyya ko al-ayat al-kauniyya, ayoyi na kauni, shine halittun Allah Tabaraka wa ta'ala domin tabbatar da kadaituwarsa. Ta yaya zaka san akwai Allah? Ta wannan halittar da ka gani. Shin wannan sama da ka gani da wannan ƙasar da halittun da ke cikin su haka kawai suka faru, ko kuma a'a akwai wanda ya kage halittarsu, akwai wanda ya fare su? A matsayinka na wanda Allah ya baka hankali, wanda da shi kake auna al'amura, kai ɗan adam, in ka dubi wannan sama da ƙasa da halittun da Allah ya halitta da kai kanka, ka san cewa ba zai yiwu a ce haka kawai abin ya faru ba. Wa fi anfusikum afala tubsiruna. Kalli kanka mana, kai kanka aya ne. Yanzu kai haka kawai ka kasance ba tare da an halicce ka ba, kawai aka waye gari aka ganka tsulum a duniyar nan? A ba zai yiwu ba. Ko Bahaushe ma cikin hankalinsa cewa ruwa baya tsami, kuma haka ne ai. Haka kawai ruwa yana zaune shi kadai kuma ya canja ba tare da wani abu ya taba shi ba, ba zai yiwu ba. To saboda haka wa'annan dala'il ko al-ayat al-kauniyya suna tabbatar da akwai Allah, kuma wanda yayi waɗannan Allah ne mahalicci guda ɗaya, dan da ba ɗaya ba ne da an samu matsala. A fa ma'aunin hankali in ka duba, law kana fihima alihatun illa Allah La fasadata. Ka auna ka gani, inda a ce Allah ba ɗaya ba ne ubangijin halittun nan, da an samu matsala. Saboda ɗabi'a shine yanzu mu a 'yan adam cikin mu, a ce a gari ɗaya an yi sarki biyu, ana yi? Sai a Kano ko? Ana yi a Kano, mun gani, ba ta sani ba, babu gani a Kano an yi. Ko ba haka ba? Mun gani an yi sarki biyu a Kano, abin da yake ɗabi'ar hankali ba ta yadda da shi, amma dai kuma gashi Allah da iko yi. Dai inda aka samu biyu ko sai an samu me matsala, zahiri ne dole. Haka Allah ya kafa hujja akan cewa shi ɗaya ne ta me law kana fihi ma alihatun illa Allah, da a ce Allah ba ɗaya ba ne la fasadata, da an samu matsala. Domin ɗayan zai ce ai ruwa, ɗaya ce a ni ba na so, kaga za a samu matsala, da ba a zauna lafiya ba. Amma duniya nan tunda kake jin labari halittar ta zuwa yau, ka taɓa ji an samu wata matsala? Saboda Ubangiji shi kadai ne ya halicci da halitta, kuma al'amura a hannunsa suke, shi yake abin da yake so shi ɗaya. Ba dan haka ba da an samu matsala. To waɗannan dalilai suna tabbatar da akwai Allah kuma Allah ɗaya ne. Su ne ake cewa al'ayat alkauniyya, halittun Allah. Sai Allah ya kawo shaida akan haka daga cikin aya ta 16 zuwa 22, wal qad ja'alna fis sama'i burujan, mun sanya buruj, ma'ana gurabe, wato burji burji na taurari, shine mazaunai ko hanyoyin da suke kai kawo ko kuma matattararsu. Kuma Allah ya sanya suka zanto taurarin, suka zanto wa zayyana halin nadirina, ababan ado da aka yi wa samaniya kawa da shi. Sannan wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu shihabun mubin, har zuwa aya ta me 22, wa arsalna riyaha lawaqiha. Allah ya ce mun aiko da iska ta zanto lawaqiha, shine mai barbara na abubuwan da kake gani na tsirrai ɗin nan. Al'ada shine kowane akwai jinsi a cikin su, amma su Allah ta'ala da iska yake haɗa tsakaninsu. In iska ta kada sai ta ɗauki, wato ta yi barbara tsakanin bishiyoyi ko shukoki, sai ga suna ba da yaya. Shine wa arsalna riyaha lawaqiha fa anzalna minas sama'i ma'an, sannan Allah ya saukar da ruwa daga sama, fa asqaynakumuhu, muka shayar da ku, wama antum lahu bikhazinina, alhali ba kuke da ma'ajiyar ruwan ba, ba ku da taskar da kuke ajewa, Allah ne yake ba ku in yaso lokacin da yaso. Sannan bayan aya ta 22 an yi bayani na hujjoji da ke tabbatar da cewa akwai Allah kuma Allah ɗaya ne. Aya ta 23 zuwa 25 sai Allah yake ka mana cikin ƙudurarsa yadda yake riƙe da al'amuran bayinsa na rayawa da kashewa. Wa inna lanahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarithuna, muke rayawa muke kashewa inji Allah ta'ala, ko muke gaji dukkan abin da yake bayan ƙasar. Sannan yayi bayanin ilimin Allah wanda ya game sanin komai da komai. Wa laqad alimna almustaqdimina minkum wa laqad alimna almustaakhirin. Allah ta'ala shine wanda isan waɗanda suka gabaci waɗannan al'ummar da aka aiko musu da manzo, tun daga wanda ya fara sakowa shine Annabi Adam alayhi salam har zuwa kan zamanin manzo Allah sa duk Allah ya san wannan halittun baki ɗaya, ya san kuma wanda suke a wannan lokacin. Sannan ya ce kuma walaqad alimna almustaakhirin, har kuma a tashi alkiyama Allah ya san halittunsa waɗanda za su zo a wannan duniya su rayu. Kaga ilimin Allah ya game kenan, ya yalwace komai da menene. Allah ya san kowa, ya san kowace halitta tun farko har zuwa ƙarshe. Sannan kuma sai Allah ya ce wa inna rabbaka huwa yahshuru. Kuma duk wannan halittar tun farko har zuwa ƙarshe ɗin nan, to Ubangijinka shi zai tara su waje guda a ranar alkiyama dan yayi musu hisabi. Kaga wannan yana nuna me iko na Allah da kasancewarsa shine wanda ya halitta, yake rayawa, ya kashe su, kuma zai tada su a ranar alkiyama. Kaga wannan shine gaba ta farko, a gaba ta biyu a cikin wannan sura. Sai gaba ta uku, sai Allah ya kawo bayani game da halittar ɗan adam da yadda al'amari ya kasance lokacin da Allah ya halicci ɗan adam. Kuma dama ya halicci Iblis, sai ya yi umarni cewa mala'iku su yi sujjada ga Annabi Adam da Iblis ɗin a cikinsu, amma Iblis ya ƙi yarda ya yi sujjada. Allah ya bayyana asalin halittar ɗan adam: wa laqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun. An halicci ɗan adam daga salsal, shine wato wani tabo wanda yake ke ƙasashe, kuma shi wannan an yi shi ne shi wannan min hama'in masnun, daga yumɓu ko kuma lakar da take ta canja yanayi. Masnun wadda ta canja shine mutaghayyir kenan, wadda ta canja. Daga ciki Allah ya halicci ɗan adam yumɓu.
Shi ko abin nan Iblis an halicce shi daga wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum, daga wuta wacce take a harshen wuta aka halicce shi. Sannan Allah ya bayanin yadda ya umarni a yi wa Annabi Adam sujjada a girmama shi, amma mala'iku suka yi, sai Iblis ya ce ba zai yi ba, kuma ga dalilin da yasa bai yi ba. Yace illa Iblis aba an yakuna ma'a sajidina, qala ya Iblis ma laka alla takuna ma'a sajidin. Allah ta'ala ya ce me yasa baka sujjada ba kai Iblis? Qala lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Ni da aka halice ni daga harshen wuta, ai na fi daraja, ta yaya zan sunkuya in girmama wanda aka halice shi daga tabo, wanda yake ya canja kala, ya canja mai wari, ma yana ganin yana da daraja. Saboda haka yake yarda yayi sujjada ga Annabi Adam alaihi salam, sai Allah ya la'ance shi, ya kore shi daga rahamarsa. Qala fakhruj minha fa innaka rajim. Aka kore shi, aka ce Allah la'ance shi. Wa inna alayka la'nata ila yawmiddin. Allah ya yi masa hukuncin la'anta tunda ya saba wa umarnin Allah. To amma sai ya nemi wata alfarma a wajen Allah ta'ala cewa a bashi jinkiri. Qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athuna, a jinkirta masa rayuwa, ma'ana kar a kashe shi har zuwa ƙarshen duniya. Allah ya karɓa masa wannan roƙon da yayi, ce fa qala fa innaka minal munzarina ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa lokacin da Allah ya iyakance na wannan duniya. To kuma Iblis ya alƙawari waɗannan da aka fifita a kansa sai ya ga bayan su, ma'ana sai ya dilmiyar da su, tunda shi ya faɗa cikin halaka, to kuma sai ya ja su cikin halaka, ba zai ƙyale su tsira ba irin yadda ya yi ga mahaifinsu Annabi Adam da mahaifinsu na Hawwa, haka zai yi ga zuriyarsu. Qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Zan ƙawata musu wato aikin sabo a bayan ƙasa, in ƙawata musu sabanka a bayan ƙasa, su kibin umarninka, in ƙoƙarin batar da su. Dan me? Domin dai ya ja mutane zuwa ga halaka. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, yana kiran mutane dan su zamo daga ƴan wuta irinsa. Amma Allah ya keɓance wasu bayin, shi da ya ce zai batar sai Allah ya ce a'a, akwai waɗanda su kan ba za ka iya ba, dan Allah ya yi musu, ya ba su kariya. Yace illa ibadaka minhum mukhlasina, shi ma ya sani Allah ya tsare wasu ba zai iya halakar da su ba, zababbu a cikin bayin Allah. Shine faɗin Allah, inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawin. Kaga Allah ya tsare wasu bayi, Iblis ba zai iya cutar da su ba. Allah ya hukunta cewa su kan za su tsira a gobe alkiyama. Allah ka sanya mu cikin su. Sannan Allah ya bayanin irin wutar da za a sa Iblis da mabiyansa, cewa in wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'ina, matattarar dukkan azalimai wutar jahannama ce, inji Allah ta'ala. Wutar da take da ƙofofi guda bakwai, laha sab'atu abwab, kuma li kulli babin minhum juz'un maqsum. Yan wutan nan za a kasa su, kowane kowace ƙofa tana da yankin da za a zuba su ta wannan ƙofar yan wuta. Sannan Allah ya bayanin su kan waɗanda aka keɓance, Allah ya kare su daga sharrin Iblis, to su kan suna gidan aljanna. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, za su shiga aljanna, Allah ya sanya su a aljanna gidan rahamarsa, a ce da su udkhuluha bi salamin aminina, ku shiga aljanna cikin aminci. Kuma Allah ta'ala in za a shiga aljanna zai tsarkake zukatan 'yan aljanna, ba irin mutanen da ke duniya ba, ba irin ɗabi'ar zuciyar 'yan duniya ba, su za a cire zuciyar a canja ta, ba irin ta duniya ba. Domin a duniya akwai wani abu a cikin zuciya wacce kowa yake da ita, sai ma'asumi wanda yake annabawa da manzanni su ne kawai ba su da wani, wato wani abu a rai, a zuciya, wani gilli, wani jin kaza da kaza, irin hasada ɗin nan da kyashi da jin kai da isa da waye, duk wannan a cikin ina yake, kuma kowa yana da shi, sai dai na wani ya fi na wani, wani kuma yana ƙoƙari ya gyara nashi ya rage, amma dai kowa yana da wannan. To shi yasa kake ganin ana samun matsala a duniya, ba za mu zauna lafiya da juna ba, saboda in na ga ka canja sai in ce dan me, kuma gashi dai ba ni nake baka ba, Allah ne ya baka, amma sai in ji haka zuciyar ce, kuma ga gasa ga kaza ga kaza. To yan aljanna sai a cire wannan baki ɗaya a wanke zuciya, ba wanda zai shiga aljanna da wannan. Sai da in ka shiga aljanna ma, to ai in ga je aljanna ma gidan da za a baka kai wanda yake mafi kankantar gida ma in yana yawa ma yi maka yawa, to ina kai ka shagala ma da gidanka, ina za ka kalli na wani? To bare kuma za a ƙara wanke zuciyar.
A baka rabo mai yawa, sannan kuma zuciyarka baka da wata damuwa, ba za ka kalli wane yana da shi wane bai da shi ba. Zuciyar wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, duk wani abu na damuwa za a cire. A shiga aljanna ikhwanan ala sururin mutaqabilin, ana ƴan uwa, ana kan zaune akan karagai ko kuma wato gado na kasaita, ana kallon juna cikin kwanciyar hankali. Allah ka sanya mu cikin aljanna. Sannan aljanna la yamassuhum fiha nasabun, babu wahala, ai ba aiki aljanna, an gama aiki. Anan ne ake zuwa kasuwa, a je gona, a yi kaza dan a samu Tanko, baka buƙata, saboda an baka duk abin da ke buƙata, kawai zama zaka yi kana cin arziki kawai. La yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha, sannan ba za a kuma fita ban an shiga aljanna, ta dawwama ce, jannatu adnin, inda ba a fita sai dai a yi ta zama. To kaga wannan duk wanda ya ji wannan lalle zai so a ce yana cikin yan aljanna, ko wanda ya ji abin da aka aje wa yan wuta zai yi taka tsantsan ya kiyaye kansa. To kaga wannan shine gaba ta uku a wannan sura. Sai gaba ta huɗu shine bayanin kissoshi na annabawa. Kissoshi na annabawa. Kissoshi na annabawa, Allah ta'ala ya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tasliya ne da wannan, ya bashi labari cewa kamar yadda a farkon sura aka faɗi cewa Allah yana aiko manzanni, yana kuma wato sanya mutanen da suke ƙaryata manzanni a yi ta rigima da su, suna cutar da manzanni, amma a ƙarshe kuma sai kaga Allah ya ba da nasara ga manzanninsa da mummune. To wannan kaga kamar yana nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa halin da ya samu kansa a ciki. Mun ce wannan sura ta sauka ne a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasa matarsa wanda yake ƙauna na Khadija, wacce ta taimake shi wajen tunda aka fara kiran mutane zuwa ga musulunci har zuwa wannan shekara, ta zamo masa goyon baya da kuma taimako, sai Allah ya karɓe ta. Sannan ga kuma baffansa Abu Talib, shi ma da yake taimaka masa, shi ma Allah ya karɓe shi, sai ya samu kansa cikin damuwa. To sai Allah yake bashi labari cewa ya kwantar da hankalinsa, haka dama sunna take, za a aiko manzanni kuma su yi ta fama da mutanensu, amma dai a ƙarshe sai Allah ya ba da nasara ga manzanni, ya ɗaukaka addininsa. Ya fara kawo kissa ta Annabi Ibrahim, wa nabbi'uhum an dhaifi Ibrahim, labarin abin da ya kasance na Annabi Ibrahim. Sannan sai kissar Annabi Lut ta shigo cikin jerin kissar Annabi Ibrahim. Falamma jaa ala Lut lil mursalina, Allah ya ba da labarin abin da ya kasance na mutanen Annabi Lut alaihi salam. Kuma a cikin wannan kissoshin sai yake ishara ga mushrikai, yake nuni gare su cewa suna fada aya a cikin wannan, ma'ana akwai abin ɗaukan wa'azi a cikin kissoshin da ake faɗi na wannan manzanni din. Domin ya ce waɗannan da aka halakar mutanen Annabi Lut, ya ce wa inna, da ya kawo kissarsu sai ya ce wa innahuma labi sabilin muqimin, wato su waɗannan da ake baku labari labi sabilin muqim, ma'ana suna hanyar da kuke kai kawo, kuna ganin gidaje da alamominsu, kuna da labarinsu, kun san an taɓa yin su. Ma'ana hanyar da ake bi ake kai kawo, ma'ana tafiya garuruwa da kuke, kuna ratsawa ta inda aka halakar da waɗannan mutane, kuna da labari, bai isa aya gare ku ba? Yace inna fi dhalika laayatin lil mutawassimin, akwai aya ga masu ɗaukan wa'azi, shine al mutawassimin, ma'ana masu yin tunani, al muta'ammilin kenan, al mutafakkirin, masu tunani, akwai aya gare su. Ma'ana ka wuce kaga inda aka halakar da waɗancan mutane, kuma kana da labarin abin da ya gudana, me ya kamata kai wa kanka? Shine ka nema kanka tsari daga abin da ya same su, ko ba haka ba? To kaga Allah yana bayani a cikin kissoshin, sannan yana jan hankali da cewa ana ba da labari ne domin su ma su ɗauki wa'azi. Mushrikai suna da labarin waɗannan da Allah yake bayanin su, sun sani, kuma suna ma kai kawo a kasuwanci ko kai kawo a tafiyarsu, suna ganin garuruwa. Sannan Allah ya kawo kissa ta ashabul aika. Ashabu al-aika su ne mutanen da Allah ya aiko musu da manzo, ya ce wa in kana ashabul aikati la zalimina, an aiko musu manzo amma suka yi tawaye, ba su manzon ba. Ashabul aika su ne mutanen wani annabi? Mutanen wani annabi ne ashabul aika? Annabi Shu'aib. Annabi Shu'aib. Al-aika shine gonaki, wato yankin su lambuna ne da gonaki masu duhu a san lulluɓe, kamar yadda ake cewa kurmi. Yankin su waje ne mai ni'ima, Allah ya musu ni'ima, amma a madadin su yi wa Allah godiya sai suka saba wa Allah. Su ne mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam. Su ma din labarin Mutanen Annabi Shu'aib bai buya ba ga Larabawa, suna da labarinsu. Kuma garin da suka rayu a ciki ana kai kawo, shi ma ana wucewa, ana da labarinsu. Su ma ya ce wa innahuma labi imamin mubin, da su da mutanen Annabi Lut, ma'ana labi tariqin wadihin yamurru bihim almusafiruna kull waqtin, duk matafiya suna wucewa yau da gobe, suna ratsa garuruwan da aka halakar da wannan, suna da labari cewa nan an taɓa yin wasu mutane, ga abin da ya gudana gare su. Allah ya aiko musu manzo, suka sabawa manzon Allah, ya halakar da su. Saboda haka ku ɗauki izina da aya game da abin da ya faru ga waɗancan, ku gyara kafin kuma irin haka ta same ku. Sannan sai aka cika da kissar ashabu alhijr, su ne samuda, mutanen Annabi Salih alaihi salam. Walaqad kadzaba ashabul hijri almursalina. Allah ya cika kissar da ma'ana kawo labarin kan manzanni da kissar mutanen Annabi Salih, su ne mutanen Hijr, wannan garin da Allah yake ba da labari. To waɗannan kissoshi, kamar yadda muka faɗa, hikimar shine na farko dai tasliya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rarrashi game da abin da yake faruwa gare shi na kuntatawa da cutarwa daga mushrikai, cewa ga abin da ya gudana ga manzannin baya, ya zamo ya yi haƙuri, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wala tastajil lahu, ya yi haƙuri game da abin da yake abin nan faruwa gare shi. Sannan su kuma masu laifi ya zama musu aya, domin gaga haka ma Allah ya ce inna fi zalika laayatin, sai ce lil mutawassimin, akwai ayoyi ga masu tunani, masu ɗaukan wa'azi, masu nazari, masu ɗaukan izina. Idan waɗancan mutane sun yi abin da suka yi, ga abin da ya same shi, kaifa in kai ba zai same ka ba? To sai ka shiga taitayinka ka gyara ke. Ƙarshe, ayoyi na ƙarshe a wannan sura ta Al-Hijr, daga aya ta 85, wa ma khalaqna as-samawati wal arda ma bainahuma illa bil haqq, ba mu halici sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu ba sai da gaskiya, sai da hikima, sai da dalili. Shine dan abautawa Allah shi kadai. Sannan kuma sai ya ce wa inna sa'ata la'atiyatu. Kuma bayan duk abin da ya gudana ya gudana, Allah zai tashi wannan duniya, ma'ana a nade ta, kuma a je a tsaya a gaban Allah domin yayi wa bayi hisabi. Shine bayanin a hikima ta aiko manzo, sannan kuma da abin da Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Alqur'ani, wanda ya ce walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Mun baka sab'an, bakwai daga al-mathani, wato abin da ake yawan maimaita karatunsa, kuma mun baka Alqur'ani mai girma. Sannan sai Allah ya ja hankalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nuna masa matsayin duniya cewa ba komai bace, kada idamu da ita, ma'ana kada kula da abin da waɗancan suke kai, waɗanda suke alfahari da abin da suke da shi na duniya, kuma wannan yasa suka ƙi bin gaskiya. Yace la tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum, abin da muka ba su na abin duniya, dangin abin duniya daban-daban, wanda dalilin wannan yasa ma suke tawaye ga kin bin Allah, su waɗancan mushrikai ke. Sai Allah ya ce wala tahzan alaihim wakhfid janahaka lil mu'minina, sannan ka kaskantar da kanka ga mu'mini, ma'ana ka ja su a jiki, kai musu mu'amala da tausayi. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik. Allah ya sanya manzo Allah ya zama mai taushi, kuma ya masa umarni da mu'amala da tausasawa. Wakhfid janahaka lil mu'minina, ya zama mai mu'amala da tausayi da kuma kaskantar da kai ga mu'minai, kuma ya gaya wa mutane cewa shi mai gargaɗi ne. Wa qul inni an nadhirul mubin kama anzalna alal muqtasimina, kamar yadda Allah ya saukar ga waɗannan da suka yi rantsuwa suke ƙaryata manzon Allah, suke ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi rantsuwa cewa manzon Allah ba manzo ba ne daga Allah, suka yi rantsuwa. To saboda haka Allah tabaraka wataala yake gaya manzon Allah ya ci gaba da wa'azi da haƙuri, da ya ce wa inna sa'ata la'ati, sai ya ce fasfahi safhal jamil, kai haƙuri kyakkyawan haƙuri. Sannan bayan wannan kuma sai Allah tabaraka wataala ya ci gaba dai da rarrashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ci gaba da wa'azi, fasta bima tumar wa arid anil mushrikina, sai ce inna kafainaka almusta'in, mun isar maka da masu izgili ɗin nan, za mu yi maka maganin su, kai dai ka ci gaba da wa'azi, kada ka damu da su, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana samun damuwa akan abin da Mushrikai suke na ƙaryata shi da kuma izgili. Shine faɗin Allah, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulu. Mun san kana jin damuwa da kunci bisa abin da suke aikata na kafirci da kuma izgili, amma kai haƙuri ka ci gaba da ambatan Allah da kuma yin sallah. Fasabbi bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Ka ci gaba da ambatan Ubangiji, ka ci gaba da sallah, domin wannan shine zai baka kwanciyar hankali. Sannan ka ci gaba da wutar Allah har zuwa yaqini ya zo maka, shine mutuwa. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. To wannan shine ita ce aya ta ƙarshe a wannan sura. A cikin minti nawa kaga ka riga ka samu ne haske. Kaga surar tana da gaɓoɓi bayan muqaddima da khatima, gaba uku ne a cikinta. In ka kalli sura a haka, to kana karantawa sai kaga ka fahimci abin da ke cikinta cikin sauƙi. Zaka iya tadabburi ka gane wato a dunkule kowace sura abin take kunshe da shi na sako. Kuma kaga an baka sauƙin kenan ka yi me, ka yi isti'abi, ka yi ƙoƙarin karɓar saƙon da kuma aiwatar da abin da ya kamata na abin da aka yi maka wa'azi a cikin kowace sura. Allah ya ba mu dacewa. Ayoyi da malam ya karanta, saki biya mana na.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Allah ta'ala ce alif lam ra. Waɗannan harufa su ne dai waɗanda aka yi bayani tun farkon suratul Baqara. Alif lam mim. Allah ta'ala ya buɗe wasu surori na Alkur'ani da waɗannan harufa, an faɗi hikimar haka ko? Wasu malami suka ce saboda tahaddi ne ga Larabawa cewa wannan Alkur'ani ya sauka da harshen Larabci, wanda harshen nan ya haɗu ne daga harufan da aka ambata ɗin nan, da shi ake rubuta wannan yare, ko kuma shi ne ya haɗu ake magana da wannan yare. Saboda haka su da suke da'awar suna da fasaha, masu wannan harshe Larabawa kenan, in da gaske suna ganin Qur'ani ba daga Allah ba ne, su iya su kwatanta kawo kwatankwacin Alqur'ani. To ai ga Alqur'ani da waɗannan harufan aka hada, ai za su iya magana da Larabci da yake kunshe da waɗannan harufan. So su kawo kwatankwacin Alqur'ani in za su iya, amma ba za su iya ba. Wannan yake tabbatar da Alqur'ani wahayi ne daga Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan wasu malamai suka ce kuma dai akwai tambihi, domin Larabawa cikin yaran sukan yi tambihi in suna magana, sukan faɗi wasu wato lafuzza na jan hankali. To wannan yana daga cikin tambihi na in an buɗe sura da waɗannan harufa, ya ja hankalin mai sauraro, ya ba da hankali wajen sauraron abin da za a karanta masa. Alif lam ra tilka ayatul kitabi, ya ce waɗannan ayoyi ne na littafi. Tilka ai ma'ana waɗannan abin da za a karanta da ke cikin wannan sura mai girma, ayatul kitabi ai ayatun min alkitabil munazzal alayk, ayoyi ne daga littafin da aka saukan maka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, alkamil alhaqiq bi ikhtisas ismul kitab, wanda littafi ne mafi cika. Ibn Ashur, Allah ya masa rahama, ya ce falamma kana alkalamu muwajjihan ila almunkirina, tunda yanzu ana magana ne da masu inkarin cewa Qur'ani ba daga Allah ba ne, nasaba an yastahdira almunazzal ala Muhammadin bi unwanihi al'am. Saboda haka sai ya dace a ambaci wannan abin da aka sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ainihin takensa wanda yake gamamme, shine alkitab, wa huwa kaunuhu kitaban. Su waɗanda ake magana da su ai sun san alkitab, li'annahum hina jadalu ma jadalu illa fi kitab, suna inkarin littafi cewa ba daga Allah ba ne. Sun san littafi, domin Allah ma ya ce sun faɗa, suka ce law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhu. Kenan an ba wasu littafi sun sani, suka ce mu ma da an ba mu littafi da mun zamo mun fi su shiriya waɗancan da aka ba su. Ashe sun san akwai waɗanda aka bawa littafi, to kuma ga naku littafin. Tilka ayatu alkitab, wannan da ake karantawa ayoyi ne na littafin da Allah ya wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ba ku ce ba ba ku littafi ba, to ga Allah ya ba ku littafi. Yace wala annahum ya'rifuna ma 'inda al-umam al-akhirina, sun sani Allah ya ba wasu al'ummomi al-kitab, sune ahlul kitab, Yahudu da Nasara.
Tunda akwai Larabawan da suka shiga addinin Yahudu, sun shiga addinin Nasara, kuma suna karanta littafin, sun san akwai littafi. To kuma gashi Allah ya ba ku naku littafi. Tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin, kuma qur'ani ma'ana abin karantawa, mubin wanda yake mabayyani, ay mudhirin lil haqqi min al batil, wanda yake bayyana gaskiya ya ware ta, ya bambance ta daga ƙarya. War rushdu min al ghay, ya bambance shari'a daga bata. Wal halal min al haram, wanda yake ɗauke da bambancewa daga, wato ya bambance halal da kuma haram. Ko kuma az-zahiru amruhu fil ijaz, wanda al'amarin sa ya bayyana fili, wato mubin, wanda ya bayyana cikin ijazi, kasancewar daga Allah yake, ba a iya kwaikwayansa, ba a iya kwaikwayansa. Malai ce ai hadhihi sura ayatu min al-kalam al-jami', wannan sura ayoyi ne na wato littafin da yake ɗauke da wato zance na Allah, shine alqur'ani, wanda yake ɗauke da bayanin hukunce hukunce da Allah ya saukar ga bayinsa. Sai Allah ya ce rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimina. Yace rubama ai kathiran, da yawa waɗanda alladhina kafaru suka kafircewa Allah, yawaddu za su yi ma'ana su yi fata, su goraci cewa law kanu muslimina, ina ma a ce sun zama musulmi. Zai kasance da yawa a lokaci da yawa za su yi wannan nadama ɗin da gorata cewa ina ma a ce su ma sun zama musulmi, a gurabe daban-daban da yawa. Shine a lokacin mutuwa za su so su ce sun gyara, amma ba zai yiwu ba. Da lokacin da za su ga kansu a cikin kabari a yi tambaya, za su so a ce ina ma a ce sun iya ba da amsa, ba za su iya ba. An tashi kiyama, ina ma a ce sun musulunta, sun makara. A gidan wuta in sun ga yadda masu imani masu laifi an shigar da su wuta cikin wannan azaba, sai kuma su ga su an fidda su, su kuma an ƙyale su. Me yasa? Ce ai dan ba ku yi imani ba, ba ku zanto musulmi ba. A dukkanin waɗannan gurabe sai sun yi mai yawaddu alladhina kafaru law kanu kafirai, sai sun ce kai ina ma a ce sun shiga musulunci, ina ma sun yi imani da Allah, ina ma, ina ma, ina ma, a gurabe daban-daban daban-daban, kuma duk sun makara, babu wani batun cewa su gyara, domin ba su yi imani da Allah ba suka mutu. Tun lokacin da za a karɓi rayukansu za su fara ganin wato abin da yake na bambanci. Ka tambayi likitoci, su ne suke yawan mu'amala da masu mutuwa. Ka tambaye su, duk wani likita wanda yake sun da su suna yawan ganin mutuwar mutane, ku tambaya ku ce don Allah su ba ku labarin in mummune suka zo mutuwa ya al'amarin su yake, musulmi da kafirai bambancin, ai bambancin a fili yake, suna ganin abin ban mamaki. Mummune suna mutuwa cikin abin hali yanayi wanda yake mai sauƙi, sabanin kafirai mafi yawan lokaci za a ga suna mutuwa cikin yanayin da na tashin hankali, kuma su suna gani. To tun daga nan ne zaka ga bambanci. Kafirai za su yi cin fata ina ma a ce suna, tun daga lokacin da mutuwa za su zo musu. Haka kuma za a yi ta tafiya a tashi alkiyama su ga mummune suna da haske, su ga mummune sun samu sauƙi, su ga su kuma suna cikin musiba. Ina ma a ce irin waɗancan ne mu ma ina. Sannan har a shiga wutar ma za a sa wasu masu imanin a wuta saboda laifi, su ga an fidda su, su ma su ce ina ma a ce ana ai ko kun zauna dindindin ke ba fita. Su ai saboda sun yi imani, laifin su yasa aka sa su a wuta. Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimina walau tara idh wuqifu ala an-nari. Allah yake ba da labari in an tsaye da su a wuta, faqalu, sai su riƙa cewa 'yan wuta, ya laitana nuraddu, ina ma a mayar da mu duniya, wala nukaththiba bi ayati rabbina, ba za mu karyata ayoyin Ubangijinmu, za mu yi imani, wa nakuna minal mu'minina, za mu zanto daga mu'mine. Kaga Fir'auna ma ai abin da yake nan ko, lokacin da mutuwa aka shaƙe shi ta zo masa, me ya ce? Yace amantu
أنه لا إله إلا
a la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal Na musulunta.
المسلمين.
Sai aka ce al'ana, kama kara. Shi ma da ya gani ya so ya shiga musuluncin dan ya ga hakika abin da yake gaskiya, amma me ya ce? Yace wa ana minal muslimin. Aka ce a ina, ai a nan ka ba a nan ake cewa ana minal muslimin ba, tun a can baya ya kamata ka yi imani, dan duk wata shaida ta tabbata gare ka. Wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun ga gaskiya amma take ta suka yi saboda zalunci. Saboda ka al'ana wa kad asaita qablu wa kunta min al-mufsidina, ina ka makara, sai yanzu kake ji cewa zaka yi abin nan.
Zaka ce wa ana minal muslimina? Ba zai yiwu ba. A baya ne ya kamata ka gyara, a saita a bayan, kuma sai ka zamo mai sabo kuma mai barna, minal mufsidin. Saboda haka babu abin nan, ka halaka, ka tabe. Saboda haka Allah yake cewa idan an tashi alkiyama, 'yan wuta za su riƙa fatan cewa ina ma a mayar da su duniya su gyara kuma su zamo suna cikin masu imani, kuma ba zai yiwu ba. Nadama ce wacce ba za ta yi musu amfani ba. Allah ta'ala ya ce zarhum, ƙyale su ya kai manzona, ya'kulu, su ci abin da suke ci na jin daɗi, wa yatamatta'u, su riƙa jin daɗin duniya. Dama abin da ake wa duniya kenan, a ci dai, a ci dai, a ci dai. Duk wanda ka taba ya ce nema yake, neman abinci ita dai ake wa. To amma dai ka kiyaye kanka, kar ka zama cikin waɗannan da Allah ya ce zarhu ya'kulu wa yatamatta'u. Kar ka zama cikin su. Ci dai, ci dai, ci dai shine a gaban ka, kuma sai mutum ya rufe ido, duk abin da ya zo kawai sai ya me, sai ya kai baki, ba bambancewa tsakanin shin wannan ya dace ya kai baki, na halal ne ko ba halal ba ne. Domin in ba na halal ba ne ya kai bakinsa ya ci, to zai shiga wannan ayar, zarhum yakulu wa yatamatta'u. Ƙyale su su ci gaba da cin abin da suke ci. Ba dai ci ba ne, ai ta nema ana ci din, ai ci duk abin da za a ci na daɗi a duniya. Wa yatamatta'u, a ji daɗin duniyar, sha'awa sha'awan duniyar, duk abin da ake samu din dan a ci a ji daɗi, dan a yi kaza, ƙyale su. Dama wannan ne ya hana su bin gaskiya. Da yawa mutane duniya ce sai musu ta ruɗe su, shi yasa suka ɗauka su ita kawai suke gani, in dai za a same ta kawai ƙyale a samu, ba dai duniya za a samu ba, kawai ƙyale mu kawai. In dai kuɗi zai zo, in dai za a samu abin duniya, kai ƙyale, kai kana wani magana wani halal, kai dai a samu mana, a samu dai, a samu dai, a ci dai, a gina, a hau, a yi kaza, a yi kaza, a yi fanta ma, a yi duk abin da ake so. Amma dai in ba a bi Allah ba, to ana da matsala. Wa yulhihimul amal, kuma ƙyale su, wato godace godace ya shagaltar da su. Ay yushghiluhum an ittiba'ika aw an al-istidad lil ma'adi. Ƙyale su, sun kibin ka ne saboda me? Suna son su tara duniya, ita ce ta ruɗe su, ita ta shagaltar da su, suka manta da lahira. Sai Allah ya ce fasaufa ya'lamuna, da sannu za su san abin da ake ba su labari, za su gani kuma za su sani, za su gani kuma za su san abin da ake gaya musu gaskiya ne. Ma'ana ƙyale su duk abin da suke yi na tara abin duniya, saboda ya shagaltar da su gabarin bin gaskiya, gabarin tuna lahira, to su yi ta yi har lokacin da gaskiya za ta zo gare su. Fasaufa ya'lamuna, za su san su a sani'ihim, cewa abin da suka aikata mummuna ashe ba daidai ba ne. In sun gansu a wuta, suka ga uquba da ake ga masu laifi, to za su yi nadama a wannan lokacin. Amma a duniya fa cewa suke a ƙyale su, a daina musu wani wa'azi, ana ce musu lahira, su kawai duniyar ce suka santa. Kuma ma su ai tunda sun samu duniyar ma, ai su ba su da matsala, ba su da matsala. Wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabina. Suka ce ai mun fi kowa yadda muka tara 'ya'ya da dukiyar nan, ai ba matsala. Wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. In ma muka koma lahirar aka mai da mu can din, to ai za mu samu abin da yake mafi alherin abin da muka, tunda ai muna da shi a duniya, kuma da shi za mu tamanin suke, da shi za su tafi lahira. To suna tsammanin wannan shi zai musu wani abin, ba za a yi musu azaba ba. Saboda haka sun shagala da abin duniya. Sai Allah ya ce fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su san abin da suka aikata ba daidai ba ne, ma'ana in sun ga sakamakon hukuba da ake ga masu wannan laifi. Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, ya ce inna ma akhsha alaikum ithnaini, abin da nake ji muku tsoro abubuwa ne guda biyu, tulul amali wattiba al hawa, yawan gorace gorace da kuma bin san zuciya. Wannan su ne ababen da ke halakar da mutane. Mutum yana da amal ko amal, gorace sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, an tara, ana ta lissafi, ana ta, sannan da kuma bin son zuciya, ittiba al-hawa. Mutum yana ganin gaskiya ya kau da kai, ya bi son zuciyarsa. Wannan su ne abin da ke halakar da mutane. Yace fa inna tulal amali yunsil akhirah, yawan gurace gurace yana sa a manta da lahira. Saboda ai ka sa target, ai jarinka sai ya kai miliyan 200, Jarinka sai ya kai miliyan 50. Kuma kar ka manta jarin nan fa, da baka da ko sisi, ya zama 200,000, kana murna, ya zama miliyan 1, kana murna, ya zama miliyan 15, ka ce a ai ba magana. Baka sani ba sai ka tsallaka fa daga miliyan 10 sai ga miliyan 50 da 70, ka ce a ai. Kuma kullum kana ɗan ƙara gaba kuma so kake target ɗin ya ƙara. Ko sisi fa ba haka tafi empty, amma yanzu ga ka da miliyan 20, amma cewa kake sai ta kai 50. Kuma Allah yana da hikima, sai ta kai 50 ɗin. Da sai ka ce to ai an gama, a'a, yanzu ta kai 70, 100, tana kaiwa 200 sai ka ce dubu kake so, miliyan 1000 sai an kai. To an dinga fa kenan. Wallahi yana kaya miliyan 1000 nan so kake zama dubu kaza. Miliyan 1000 ai yawa. A ina? Ai tukuna yanzu aka fa miliyan 1000, ai yanzu aka fara. So nake tuninka biyar. To a ƙarshe ma kuma sai ka zama shikenan ma ba batun ma wannan, kuma an ƙure kawai, ka baje kawai abin nan ko ma ta ko ina. To shine yayi abin nan tulul amal din. To yanzu wanda yake cikin wannan harkar, yaushe ake maganar lahira? Ina, ai baka sani ba ne. Ai tun lokacin da ya kai miliyan 200 ka shiga matsala, saboda ai kar ka manta tunda dukiyar ta kai miliyan 200 kake tunanin ya kamata fa yanzu kai gona, gidan gona, ya kamata kasuwan nan ka buɗe a kasuwar gabas domin ta yamma kake, kuma ka sa jari a kasuwar arewa. Kuma kar ka manta kai ya kamata yanzu ka kafa kamfani. Yana ƙara gaba kana ƙara ne, kuma abubuwa na ƙaruwa. Yanzu kana da kamfani, kana da kasuwa a kasuwar gabas, kasuwar yamma. A yi magana a can kana cewa a'a, odan nan ta ƙara so a yi ma magana, ba ta ƙara so ba, a ce in ta zo fa a tsaya sai na yi abin nan. Sannan ga gidan gona, ga kamfani, ina za ka sa kanka? A'a, ai ba iya wannan ba. Yanzu kuma sai ka ce to ya kamata fa in dan tsallaka Nijar in buɗe estate kuma, saboda kaga anan ai an gama a Najeriya. To kana da kamfani a Lagos, kana da shi a Kano, kana da shi a Abuja, abin nan estate duk kai. To kuma ai ya kamata a tsallaka ko Nijar. Kuma in ana tunanin Nijar kuma ya kamata Kamaru ma a tsallaka, ko a je Ghana a kafa abin nan, a sa jari a kamfanin a Ghana. To daga nan kuma sai a fara tunanin tsallaka, shikenan kuma magana ta kare. Yanzu da Allah da wannan lissafin ina kai ina wani mutum, yaushe kai sallah a cikin jami'i? Kullum kana hayya, kana yawon kamfani, ana lissafi, ana zikiri, ba sai lissafin naira, amma ba lissafin, saboda ba lokaci. Wa yulhihimul amal. Kuma dan adam duk haka muke wallahi. Malam, kai ka kiyaye kanka. Kana fara abin nan, in dai ba Allah ne ya taimake ka ba, tun zaka ga kana ƙara nisa, sai a neme ka a rasa wajen karatu, ba lokaci. Ai ba zai yiwu bane. Lokacin da ake karatun kai ka tafi abin nan, kana Dubai. Daga can kuma ka dan ma Allah ya taimake ka biya ta umra, Allah ya taimake ka, daga can kuma zaka tsallaka ce da saboda ayi oda. To ina karatu, zikiri fa? Kana can kana yawo. Duk wanda ya je ku tambaye san an je ce na zama ake a kwanta, yawo gari gari ake. In kai wata 3 ba ranar ɗaya da zaka ce wai yau in kwanta in bacci. Yawo kake duk inda za a sa jari, inda za a samu kaya masu kyau, masu abin da za su kawo kuɗi, a nan za a yi zikiri. To haka za a shagala, haka za a shagala. Kuma kar ka manta fa, kana kuɗi, in ka mata ka ɗaya ne, jarin yana kai miliyan 10, zaka ce to mata uku ya kamata. Saboda to ka kai miliyan 10, dole kai mata uku ma. Jarin yana kaiwa miliyan 50, dama mata huɗu, dan ma ba ƙwarƙwarori. Saboda mai ai kana ganin kamala ce, cika ce. Sannan kowace kuma kai mata gida daban, ba waje ɗaya ba, saboda ai baka so a samu hayaniya, tunda akwai abin nan. Saboda haka yau kana can, gobe kana nan. Kuma duk inda ka je lissafi ne, waya ce, matan ma ba san inda kake ba. An tara yaya, yayan sai dai amma bayanin a biya kuɗin makaranta, ka ce aje wajen abin nan sakatare, abin nan ya biya duk abin da ake buƙata. Kada Allah kada a abin nan ɗinka. Dama ba a tambaye kuɗin cefa ne, saboda kai kana abin lissafi ya fi ƙarfin a zo a tambaye ka wani abu. Yanzu abin da ake buƙata a je wajen, an gama. To duk gaba ɗaya rayuwar kenan. Kuma wannan sai ka ce a ai kai ba magana ce, kuma muka kan ce kai wani ya more, malam ka duba yadda. Amma kuma kai kullum kana masallaci, dan ka je kasuwa dawa kasuwa ka ce ka dawo masallaci, an yi juma'a da kai kana tsahon gaba. Amma duk da haka wai kana damuwa cewa ina ma a ce na zama irin su wani. Wato ka bar masallaci ke da kai ba, ka shiga yawon duniya da a tara. Wallahi alherin ka ne zuwa masallacin da karatu. Wallahi shi bai da lokaci ne, shi ma yana so amma ba zai iya ba, ba lokaci.
To kaga akwai matsala kenan. Tulul amal yana yin sil akhirah, yana mantar da mutum lahira, saboda ayin abin yayi yawa ba za a tuna ba, ba za a tuna ba. Sannan kuma ittiba al hawa yasuddu anil haqq, shi kuma bin san zuciya sai ya hana ni bin gaskiya. Kana ganin gaskiya sai ka bi san zuciyarka. To wannan abubuwa masu halakawa guda biyu ne. Allah ta'ala ya ce wa ma ahlakna.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Allah ta'ala yana bayani shi waɗannan ayoyi na yadda yake aiko manzanni ga dukkan al'ummomi, kuma in suka ƙaryata manzanni, suka saba manzanni, suka ƙi bin Allah, sai Allah ya halakar da su. Wa ma ahlakna min qaryatin, ba mu taɓa halakarwa ba daga cikin wata alƙarya, illa walaha kitabun ma'lum. Ma'ana ba mu halakar da wata alƙarya ba muka saukan musu da azaba, illa walaha kitabun, face sai mun aiko musu da littafi, ko kuma a'a, walaha kitabun ma'lum ai ajalun muqaddarun maktub, sai mun sanya musu ajali sananne kayyadajje, wanda in muka aiko da manzo ya zo musu wa'azi ba su bi ba, to sai mu halakar da su. Ba kawai haka muke halakar da al'umma ba tare da mun jinkirta musu ba, an yi musu wa'azi ba. Wa kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan, ba ma saukar da azaba sai mun aiko da manzo, kuma manzon za mu sanya lokaci ya zo yayi wa'azi ga mutanen. Illa walaha kitabun ay ajalun muqaddarun maktub, ajali wanda aka rubuta shi, aka rubuta shi. Kamar yadda Allah ya ce wali kulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kowace al'umma ana sanya musu lokaci, za a aiko manzo da littafi ya zo ya musu wa'azi, a sanya musu lokaci dan a yanke musu hanzari, a yi musu wa'azi, manzon ya zo ya gargade su, in ba su ji ba to shikenan sai Allah ya sauka musu da hukuma, ya kama su da azaba saboda abin da suka aikata na saba manzannin Allah. Ba tasbiqu min ummatin ajalaha, saboda haka babu wata al'umma da take wato ƙetare lokacin da Allah ya rubuta mata. Ba wata al'umma take ƙetare lokacin da Allah ta'ala ya rubuta mata. Ba tasbiqu, wato babu wata al'umma da zata wato wadda aka halakar da su kenan, tasbiqu ajalaha, ta ƙetare iya lokacin da Allah ya iyakance mata, wannan da Allah yake cewa ya rubuta ya kayyade musu lokaci. Wama yasta'khiruna, kuma ba sa jinkirtawa ga barin wannan lokaci. Aw ma yata'akharuna anhu, ba sa jinkiri akan wannan. In dai lokacin yayi wanda Allah ya rubuta, to sai Allah ya kama su, ba za su wuce wannan lokacin ba, sannan kuma ba za su yi jinkiri akan wannan lokacin ba. Za mu dakata nan insha Allah ta'ala, gobe sai mu tashi akan waɗannan ayoyi da muka karanta, ayoyi na 4 da 5, kuma mu ɗora. Fatan mu Allah ta'ala ya ba mu tawfiki da dacewa na yin aiki da abin da ake mana wa'azi da shi. Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya karɓi ayyukan mu, ya zaunar da mu lafiya. Allah ta'ala ya ji kan magabatan mu, Allah ya ba mu lafiya a jikunan mu, ya ba mu lafiya a cikin rayuwar mu baki ɗaya. Allah ya ba mu shugaban nagari a ƙasar mu. Halin da duniya take ciki na fitina, Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Waɗannan Yahudawa, Allah ta'ala ya kama su da laifinsu, ya sauka musu da uquba da ta dace da laifinsu. Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen su, zalunci da suke Allah ya mai da shi kansu, ya tsare kuma al'ummar musulmi a ko'ina suke. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.